الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أبنا cikin mahadir na 62 akwai al-ijhad al-fikri, ijhad al-fikriya. Abinda ake nufi da al-ijhad al-fikri shine mutum ya ƙoƙarin a matsayinsa na ɗalibin ilimi ya rinka amayar da wata matsalar da bai gama kakale ta, ya gama bincike akan ta, ta nuna a gare shi ba. Gaggawa na fitar da tunani na wani ilimi, aka ce wafil ajalatin nadama. Duk wanda yake da gaggawa a cikin al'amuransa to zai yi nadama, zai yi da na sani a cikin al'amuransa. Kada ɗalibi ya zama mai yin gaggawa a wajen fitar da hukunci da ya shafi ilimi. Ya yi haƙuri ya ƙaƙale matsalar da bincike, kuma kowane janibi ya bashi hakkinsa na bincike ɗin na ilimi kafin ya fitar da shi. Kai ɗalibi, ihzar al-ijhad al-fikriya bi ikhraj al-fikrati qabla nudujiha. Ka daina fitar da fikira kafin ta nuna, don wannan yana nuna wallan ɗalibi ko ya nuna tsiraicinka. Ka zo kai gaggawar fitar da abu, sai daga baya wani wanda bai kai ya kawo ba ya zo ya maka gyara, kuma gyaran ya zo ya dame ka, ko kai da kanka ka gane cewa kai ai da ka sani kafin matsala kaza da ka yi bincike akan kaza. To kada ɗalibi ya yi wannan, tunda daman cikin abubuwan da ake hana mu ne. Abu na 63, al-isra'iliyatil jadida. Shi ma wannan ka nisanci al-isra'iliyatil jadida. Kun san akwai al-isra'iliyat a cikin tafsiri ko? To malam ya ɗauko aran kalmar ne ya sa mata dangane da wato abubuwa da suke faruwa na yau da gobe. Zai mana bayani, kawo wasu maganganu waɗanda aka ciro su don kawo rikici a cikin al'umma ko kuma raba sahun mutane ko wani abu makamancin wannan. Ihzar al-isra'iliyat al-jadidata fi nafathat al-mustashriqin. Ka nisanci wato waɗannan maganganu da ake kawowa a daga mustashriqin. Nafasat jam'i ne na nafas, kamar bushi, huri, abin da ke fitowa daga bakin orientalist, su ne al-mustashriqin, turawan yamma, min yahudin wa nasara, cikin yahudu da nasara. Fa hiya ashaddu nikayatan wa a'zamu khataran min al-isra'iliyat al-qadima. Waɗannan maganganu da ake ciro shi daga orientalist, masu sukan addini kenan, kafirai yahudu da nasara waɗanda suke faɗa da addini a yanzu. Akwai maganganu da suke faɗa na sukan addinin musulunci, na ɓata addinin musulunci, na ƙoƙarin lalata da'awa musamman ta sunna. To wannan illolin waɗannan maganganu, illolinsu ya fi illolin isra'iliyat da suke cikin littafan tafsiri da aka tsoratar da ɗalibi ya aiki da su. Fa inna hadhihi qad wadaha amruha bi bayanin nabi sallallahu alaihi wasallam al-mawqif minha. Isra'iliyat na cikin tafsiri ko maganganu na ilimi, ai annabi ya mana bayani dangane da matsayin da musulmi ya kamata ya ɗauka. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kar ku gaskata su, kar ku karyata, sai abin da nasi ya zo ya gaskata. Wa nashri ulama'i alqawla fiha, da kuma ainihin yadda malamai suka yada maganganu akan isra'iliyat na addini da muka sani. Amma aljadidatu almutasarribatu ila al-fikr al-islami, amma sababbin isra'iliyat almutasarriba waɗanda suke shiga, suke tasarrubi zuwa tunani na musulunci, wanda ake shigar da waɗannan maganganu don a cutar da addini. Fahiya a aqabu sauriyatul hadariya. To wannan yana daga cikin kaman wani sabuwar saura ta zamani. Mai saura? Kamar wani revolution, kamar wani revolution ne da arna ko kafirai suke so su yi wa musulunci, amma ta hanyar jefa maganganu a cikin musulmi, a ta kawo tunani, musamman 'yan bokon waɗanda ba su nuna a addini ba, a ta ɓata musu musulunci, a ce ai wannan addinin ma duk ba abin da ke ciki sai faɗa, sai yaƙar mutane, sai rikici. Annabi ya ƙare rayuwarsa gaba ɗaya banda yaƙi da faɗa da mutane ba shi da aiki. Haka suke gaya mutane, ba dan komai ba, dan a ɓata musulunci. Kamar yadda aka zana hoton manzon Allah aka zage shi, aka zana rawaninsa, aka sa bom a cikin rawanin, ɗauki takwabi ɗin nan, alamar takwabi ɗin nan, aka ce gashi nan bai da aiki sai faɗa kawai. Aka manta da wasu al'amura na Kyautayi da mutunci da yake tattare a cikin musulunci aka yada a cikin al'umma. Kaga a zo wani ya zo ya rubutu ya zagi musulunci, amma a samu wasu musulmi waɗanda ba su nuna ba a cikin addini sai in dai wannan shine musuluncin ma ya shi illa ce. To wannan su ne al-isra'iliyatul jadida aqabu thawratil hadariyya, wanda suka biyo bayan as-thawratul hadariyya, kamar wani civilization da ake gani ko wani juyin juya hali na zamani da ake so a mayar da zamani ya zo yana gudana a ƙarƙashin Yahudawa. Ittisalil alami ba'dihi bi ba'd, kuma yanzu duniya ta zama an samu globalization, shine ittisalul alami ba'dihi bi ba'd. Wannan duniyar kama abu ɗaya ne. Yanzu nan muna zaune ana mun ga dama abin da muke za a iya yada shi America a yanzu yanzu muna da hali. Kuma yanzu yanzu wannan karatun da ake, yaro ɗaya zai zauna da waya, muna yi muna fassarawa, yana danna shi a cikin Facebook ko a cikin Twitter, duk duniya kowa sai ya ji. In an ga dama ma da hoto ma a ɗauka abin nan. Kaga wannan ya zama duniya ta zama ittasalat duniya ba'dha bi ba'd. Duniya akwai ittisal yanzu, nisa ba nisa, wanda yake ƙarshen bangon duniya yanzu yanzu zaka yi magana da shi. Da ko bai zai yi ba, da bai zai yi ba. To wannan ci gaban sai ya dawo ya jawo suke amfani da shi suke cutar da addini. Wa kabhil al-madd Islami, da kuma ƙoƙarin kawar da ko kore wani dukkan wani taimako na musulunci. Duk abin da musulunci ya kawo shi na ci gaba sai a yi ƙoƙarin kabahinsa, kawar da shi, a rusa shi. Fa hiya sharrun mahad, wannan sharri ne tsantsa, wa bala'un mutadaffiqun, kuma lalle bala'i ne mai tunkuɗar juna. Wa qad akhadat ba'd al-muslimina anha wato sinatun, wasu daga cikin musulmai gyangyaɗi ya kama su akan wannan, ba su waye ba, ba san me duniya take ciki na faɗa da addini ba. Wa khafada al-janaha laha al-akharun ko laha akharun, wasu kuma sun sauke fukafukin su akan wannan, fukafukin su yana ƙasa ba su tada shi ba. Fahadar an taqa fiha, ko kuma wannan kai nesa kai ɗalibin ilimi kar ka faɗa cikin wannan fitina. Waqa Allahu al-muslimin sharraha, Allah kiyaye musulmi da wannan sharri. Anan wato yana nufin afkar, tunani ne da ake shigar da su cikin musulmi ta hanyar Yahudu da Nasara, ba wai Isra'iliyat ikhbariya da ake faɗa ba wanda yake a cikin riwaya ba. Isra'iliyat fikriya ake nufi, Isra'iliyat fikriya, Isra'iliyat na tunani ne, wato alghazul fikri, a yaƙi tunaninka, a canja maka tunani, a nuna maka ma wannan addinin ma ba shine ake zamanin sa ba yanzu, yanzu tsofan tsari ne ake, wanda da yawa masu rubutu, hatta waɗanda za ga da sun yi rubutu a adabi na musulunci suna yin wannan, ko waɗanda suke ganin suna da wata fikira suna rubutu akan wannan, duk suna yi. Yanzu kaga akwai wani wanda yake a shahara yana rubutu a wannan jaridu, musamman jaridar Daily Trust, ko yaushe yana yin rubutu, kuma mutum ne dan Shi'a ne, sai shiga yana ta sukan musulunci, yana sukan musulunci, amma yawanci yan boko suna sha'awar rubutunsa. Ko kwanan nan Dr. Bashir ya yi rubutu ya mayar masa martani akan wasu abubuwa. Haka inda za ku rinka shiga site ɗin nan na website da ake dan tattaunawa, discussion ɗin nan da ake, sai ga irin yadda wasu daga cikin yan boko mu da ba su da addini wanda ake amfani da su su je su ɗebo maganganun Yahudawa na sukan addini, su zo su ta buga hujja da su da dalili suna bata addini. To ya kamata mutane, musamman ɗaliban ilimi, mutum ya nesa da wannan. Kamar yanzu abin da ya shafi ibada, ana ganin ai addinin musulunci addini ne da ke wahal da mutane, kawai a zo a sa mutane kullum sai sun yi wata sallah biyar, wannan ai neman wahal da mutane ne kawai. Haka abin da ya shafi harkar aure, wai tsarin da musulunci ya zo da shi na aure tsohon tsari ne, akwai ƙauyanci, akwai rashin wayewa, wanda a zo a yi fati, a yi rawa, a yanka kek, a yi rungumi juna, a yi rashin mutunci, wannan shine wayewa. Shine yanzu yaran mu in za su yi aure suke yin fati, suke tafiya picnic, suke wayewa da sauransu. Gashi nan hatta abin da ya shafi ƙarin aure din na at-ta'addud, wallahi malam akwai musulmin da malamai ne amma an shigar musu da wannan ra'ayi, yanzu suna yaƙar ƙara aure. Kaga malami yana bala'in faɗa akan at-ta'addud, cewa dan me zaka zo ka ƙara aure, mutane suna ta aure kawai. Saboda Yahudawa da Yahudu da Nasara ba sa so ku yi aure dan ku hayayyafa a samu al'umma annabi, ba sa so, ba a so. Da haka sai suka shigar da tunanin, suka zuga mata, suka zuga rubabbu cikin waɗanda ba su da Zurfin tunani akan harkar addini. Suka ce annabi ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rajulun shahwani, mutum ne kawai mai shegiyar sha'awa kawai. Haka aka gaya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma haka waɗannan masu rubutan marasa mutuncin haka suke rubutawa. Wai in ka zo kana kafa abin nan, zaka kafa da abin nan, wai ai shi annabi mutum ne mai ƙarfin sha'awarsa ce ta yi yawa, shi yasa ya tara mata 13. Bayi da aiki sai mata, sai san mata. Ina maganar sha'awa tare da annabi da ya auri matar da ta girme shi a shekaru, Sauda bintu Zam'a, ta girme shi tana shekara 60 da wani abu ya aure ta. Ina sha'awa? Ina maganar sha'awa san mata? Ya aure Ummu Salama. Ummu Salama da ya zo zai aure ta, cewa ta yi ita imra'a ce musinna, tana da yawan shekaru kuma tana da 'ya'ya. Ana imra'atun musinnatun wa masbiyya, ni mace ce mai yawan shekaru, ina da yara da yawa. Amma annabi haka ya haƙura ya aure ta. Duk matan da ya aura, daga wadda ta auri miji biyu, daga wadda ta auri miji uku, daga wadda ta auri 'ya'ya, tana da 'ya'ya kaza, gaba ɗaya zawarawa ya aura. Daga wanda aka je yaƙi, yar kafirai ne ma aka zo aka yanta ta, ta musulunta, annabi ya tausaya ya aure ta. Duk zawarawa ne. Inji ne ba. Inda huɗu, ihzar aljadala albizanti. Aljadal albizanti, wannan albizanti wani fanni ne na coci, cocin al-orthodox ake cewa a sharqiyya. To amma ga abin da ake nufi da aljadal albizanti shine jayayya, jayayya, jayayya a musulunci, kuma jayayyan da babu wani abu amfanin da zai fito a ciki. Ɗalibin ilimi ya zama bai da aiki sai dai ya je karanto karatu don ya yi musu da mutane. To ga fassarar aljadal albizanti, ai aljadal al-aqim, shine jayayya da musu al-aqim. In an ce al-aqim, tauyayyen jayayya, annaqisul haqir kenan, shine al-aqim. Musun da ba musun da aqimi ne, baya haifar da komai, shine aqim. Kamar yanzu namiji aqimi shine wanda baya haihuwa ko. To aljadal al-aqim shine aljadal al-bizanti, ma'ana musun da ba shi da wani fa'ida. Aw da'il, ko kuma musun da yake tauyayye, shi ma abda'il, tauyayyen abu wanda ba shi da, ba cikakke ba. Faqad kana al-bizantiyuna yatahawaruna fi jinsi al-mala'ika. Bizantiyun, masu wannan tunani na Bizant, su ne yan cocin Orthodox, suna tunani ko suna jayayya akan jinsi na mala'ika, wanda suka ari tunanin irin waɗannan. Kasan kamar misalin musulmi a zo a same su ko sullun musunsu akan nau'in mala'iku, a ta tafka musu ya yanayin mala'ika yake. Yanzu me za ka ƙaru da shi in ka san mala'ika yanayinsa kaza? Me do Allah za ka ƙaru? Ba za ka ƙaru da komai ba. Wal aduwu ala abwabi baldatihim, ga abokin gaba yana nan yana tsaye a bakin ƙofar gidanku ko a ƙofar garin, kuna ta musu akan mala'ika, ga abokin gaba a ƙofar garin ku zai zo ya halaka ku. Hatta da hamahum, har sai da ya zo ya kai musu farmaki. Wa haka aljadalu da'ilu yasuddu an sabil. Malam ya ce haka mummunan jayayya, jayayyan da bai da amfani, tauyayyen jayayya, jayayyan da ba za ka samu karuwa na ilimi ba, haka yake toshe hanyar Allah. Wa hadiyu salafi alkafu an kasirin min alkhisami wal jidal. Shiriyar salafu salih shine ka kame dangane da yawa na jayayya, ka daina jayayya. Wa anna tawassu'a fihi min qillati alwara'i, yawaita ko faɗaɗa jayayya yana nuna ƙarancin taka tsantsan da tsantsini. Duk wanda kaga yana da ɗalibin ilimi ne yana da yawan musu da jayayya, to gaskiya bai da taka tsantsan. Ko da ka fahimci wani yana yawan son musu, kurin ka rabu da shi, kakkai musu, ka je kai karatu, kai bincike kawai. Amma qala al-Hasan, kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri yake cewa, istami'a qauman yatajadalun. Hasan al-Basri ya ji wasu mutane suna jayayya, ya ce ha'ula'i mallul ibadata, waɗannan sun kosa ne da ibada. Kun gama sallan nafila, kun gama karatun Qur'ani, kun gama zikiri, har ku samu lokacin zama ku yi musu? Kai, lalle waɗannan sun kosa da ibada ne. Mallul ibada wa khaffa alaihimul qawlu, kuma zance bai da nauyi, surutu bai da nauyi a gare su, mai sauƙi ne. Wa qalla wara'uhum, kuma taka tsantsan din su kadan ne. Fatakallamu, shi yasa suke ta jayayya suna ta musu. Haka Abu Nu'aym ya ruwaito wannan magana a cikin Hilya da kuma Ibnu Abi Asim a cikin Az-Zuhud. Yace rawahu Ahmad fi Zuhud, Imam Ahmad ma ya ruwaito a cikin Zuhud, wa Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya kuma sauransu. Da haka Jama'a, ku nisanci jayayya a cikin addini wanda ba zai amfanar da ku da komai ba, amma akwai jayayya wadda tana da amfani. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kowane jidali za ka yi musu ya zamanto billati hiya ahsan ne. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Amma ka zo kana zauna kana rikici akan mala'ika, wai da me aka halicci mala'ika? A da katako aka halicce shi, a da roba ne, a da ƙasa ne, a shi kuma mani ne, a shi haske ne, a shi wane ne da sauransu. Ai mu mun sani a nasi an gaya mana kawai khuliqu min nur, wai an halicce su da haske kamar yadda nasi ya zo. To wai wannan masu jayayyan wai to wai ya za a ce an halicci abu da haske? Wai shine wai sai an ta discussion akan wannan, ai proving yaya za a halicci abu da haske. Maqul wai a wajen su wai hankali zai ɗauka in an ce an halicci abu da ƙasa. To amma wai haske, wannan haske a ce an halicci abu da haske, to wai sai a ta musu da jayayya akan wannan. Sannan la ta'ifiyatun wala hizbiyatun yuqadu alwala'u wal bara'u alaiha. Jama'a, a tafiyar ɗalibin ilimi wannan magana tana da kyau. Abu na 65, babu ta'ifiyya wala hizbiyya, bangaranci da kungiyanci. Ta'ifiyya bangaranci, hizbiyya kungiyanci. Kada ɗalibin ilimi ya zamanto ya yi karatu ya je ya ware ɓangarensa daban, ƙungiyarsa daban. Saboda ka yi karatu kaga kana da mabiya, bari ka tada ƙungiyarka kai ma taka. Babu, ƙungiyarka ta zama cikin musulunci kawai. Ba ƙungiyoyi na taimakon kai da kai ba fa, ba ƙungiyoyi na ainihin agazawa al'umma ba, a'a, a addini mutum ya ware shi addininsa daban, tsarinsa daban, ya rabu da yan uwansa musulmi, wannan ba daidai ba ne. Wadda wa yuqadul wala'u wal bara'u alaiha, ta yadda za a kulla wala'i da bara'i, ma'ana bi ko yaƙa, bi ko ƙi ko barranta akan wannan ƙungiya, babu a cikin rayuwar ɗalibin ilimi. Ahlul Islami laysa lahum simatun siwa islam wal salam. Allahu akbar. Ahlul Islami ba su da wata kama, shine sima, ba su da alama. As-simatu bi ma'ana alama, ba su da wata alama in ba musulunci wasalamu da zaman lafiya ba. Wa ya talibal ilm, barakallahu fika wa fi ilmika, ya kai ɗalibin ilimi, Allah ma albarka cikinka da iliminka. Utlubul ilma watlubul amala, ka nemi ilimi kuma ka nemi aiki. In ka yi ilimi sai ka nemo aiki. Wallahi za ka karanta hadisi, za ka karanta littafi, amma wallahi sallar dare sai ta gagare ka. Wallahi malam, azumin nafila wallahi in ba ka yi da gaske ba sai dai ka ga ana yi, ba za ka yi ba. Watlubul ilma watlubul amala, ka yaƙi zuciyarka wallahi. In ka wayi gari dukkan ayyuka na ibada ka ga baka yi, ka koma gida ka je kai kuka cewa wallahi baka hau hanyar ƙwarai ba. Kuma duk neman karatunka wallahi, duk wa'azinka, duk da'awarka, wallahi baka ibada, wallahi shirme kake. Ka duba mutum nafila ta irin salloli baya iya yi, azumin nafila baya iya yi, da daddare ya tashi yayi karatun Qur'ani, ya nemi kusanci da Allah, ko ya je ya zauna a masallaci bai da aiki sai zikiri sai ambaton Allah, baya yi. Amma yana da gadarar shi ɗalibin ilimi ne mai karatu. Wallahi ka binciki kanka. Ana ma maganar ɗaliban ilimi malam masu karatun, akwai wanda zaka yana da ƙoƙarin karatu amma bai da ibada. Nafila ta bayan magariba baya iya yi, raka'atan alfajr wallahi baya yi. Maganar dare kuma Allah kiyaye, in ya kwanta da daddare sai abin da Allah yi. Amma sai gadarar yawo da littafi, shi ɗalibin ilimi ne. اطلبوا العلم واطلب العمل وادعوا الى الله تعالى على طريق السلف. Kai da'awa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar salaf. Wala takun kharrajan wallajan fil jama'at. Kar ka zama kharrajan wallaja, ka shiga ka fita, ka shiga a cikin kungiyoyi. Yau dan ƙungiya ne kaza, an yi an gama da kai, ka ciyayi, an zuga ka, ka tsallaka, ka koma wacce ƙungiyar, wasu sun bi ka, ka dada fadawa, ka shiga wannan. Kharrajan wallaja kenan. Bismillah kharajna, bismillah walajna. To Allah kiyaye. Yace fa takhruja min as-si'ati ila al-qawalib ad-dayiqa, ka fita daga yalwa ka shiga kofofi masu kunci, shine al-qawalib ad-dayiqa. Ga yalwa, yalwataccen wuri, ka bi sunna, ka bi hanyar salaf, shine as-sa'a. Amma ka je ka koma guri kuntatacce. Fal islamu kulluhu laka jaddatun wa manhajun. Kaga hanya ai musulunci duka jadda ne, tariq shine aljadda, hanya ce gare ka ko manhaj da kuma tsari. Wal muslimuna jami'uhum humul jama'a.
Musulmi kuma gabaki ɗayan su sune dai jama'a din Ahlus sunna wal jama'a. Wa inna yadallahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da jama'a. Fala ta'ifiyyata wala hizbiyyata fil islam, babu bangaranci babu kungiyanci a cikin musulunci. Wa izuka billahi an tatasadda'a fatakuna nahaban bainal firaqi wat tawa'ifi. Ni ina ji maka tsoron kakka fito, shine tatasadda, ka fito ka fashe ka tsaga ka gangaro, ko ka fito ko ka tsaga ka shiga cikin ƙungiyoyi. Fatakuna nahaban bainal firaqi wat tawa'if, ya zamanto kai ne mai fizga a tsakanin ƙungiyoyi ko abin fizga a tsakanin ƙungiyoyi da jama'a. Yau wacce ƙungiyar ta jaka, yau wacce ƙungiyar ta jaka, yau ka fada can, yau ka yi ɗariƙa ka gama, yau ka tsallaka kai ɗan shi'a ne, yau ka zama ɗan nitar, gobe kuma ka shiga sunna, jibi ka tsallaka ka tafi can ka zama ɗan alkur'ani, wataran kuma ka zama ɗan ba ruwana, wataran ka zama jemagi, ga kanan dai. Wal ahzabi alghaliya, ko kuma shiga ƙungiyoyi waɗanda ake ganin masu tsada ne. To qad sultanul wala'i wal bara'i alaiha, wanda ake kulla wato alwala'u wal bara akan su. Me kulla alwala wal bara? Ko bi ko ki, kada ka shiga. Fa kun taliba ilmin alal jadda, zamanto dalibin ilimi da kake bin hanya, takful asara, kana bin hanya ta magabata, wa tattabi sunan, kana bin sunnonin annabi, tad'u ila Allah ala basira, arifan li ahli al-fadli fadlahum wa sabiqatahum. Ka zamanto kana kira zuwa ga Allah a bisa basira, ka san falala ta masu falala, kana ba da falalar masu falala, shine arifan li ahli al-fadli fadlahum wa sabiqatahum, kuma ka san sabiqarsu. Me sabiqarsu? Rigaye da suka yi maka. Duk wanda yake da falala akan ka, ka bashi falala, ka girmama na gaba da kai koda da shekara ɗaya ya fi ka, ka girmama na gaba da kai a ilimi koda ku da alif ya fi ka sani. Sannan wanda yake ya gabace ka, ya riga ka fara wannan harka ta karatu, ka bashi matsayinsa. Kada yanzu yanzu saboda kana karatu kana ga ka fara ganewa, ka zo kana faɗa da malamanka na ke gaba da kai, ka daina su, ka daina ganin girman su, ko ka wayi gari kana ganin ba wanda yake mai ilimi sai kai, ko ka ga ba wanda ya iya magana in ba kai ba, ko ka ga kai in ba abu in ba kai kai abu bai yi ba, ko ka ga magabatan ma ai ka zo kana karanta takardun su duk kana cin gyaran su. Kada kai wannan. In kai wannan shedan ya gama da kai wallahi. Ka san falalan magabata. Akwai waɗanda suke cewa su rijalun wa nahnu rijal, su maza ne mu ma maza ne, yanda suka yi mu ma za mu yi. Wa innal hizbiyata zatal al masarati wal qawalibi al mustahdatha allati lam ya'hadha salafu min a'zami al awaiqi anil ilmi. Lalle kungiyanci shine al hizbiyya, kungiyanci da bangaranci wanda yake da hanya shine al masarat, daga sara yasiru ne ai, wanda yake da hanya, wal qawalib al mustahdatha, da kuma ƙofofi waɗanda suke sababbi wanda salafus salih magabata na ƙwarai ba su saba da su ba, ba san da su ba, shine lam ya ahadi salafu, wanda salaf ba san da su ba, sababbin hanyoyi kenan. To wallahi min a'zamil awaiqi anil ilmi, suna cikin manya manyan abubuwa al awaiq da suke hana. In an ce al aiq abu al mani'u ne, abin da yake hana samun ilimi. Wa tafriqu anil jama'a, kuma shike raba jama'a. Fa kam auhanat habla al ittihad al Islami, nawa nawa irin wannan shiga wannan kungiyoyi da rarrabuwar kai yake raunana igiyar da take ba da haɗin kai na musulunci. Wa ghashiyatul muslimina bi sababi hal ghawashi, kuma musulmi suka fada cikin wato alghashiya. Menene alghashiya? Abun lullubewa na masifa saboda dalilin wannan kungiyoyi. Fa hadar rahimakallahu ahzaban wa tawa'ifa tafa ta'ifuha, ka nisanci ya kai dan uwana Allah ya maka rahama kungiyoyi da bangarori wanda tafa ta'ifuha, masu tawafin su suke ta zazzagaya suna ɗiban mabiya. Wa najama bi sharri najimuha, masu yada sharrin su suna nan suna yada sharrin. Fama hiya illa kal mayazib, ba komai ba ne wallahi kamar indararo ne, shine al mayazib, jam'i ne na mizab. Al mayazib kamar indararo, indararo kaga da ruwa ya zama yana riƙe ruwa baya rikewa, kai ma an ka shiga ba za su riƙe ka ba, jefar da kai za su yi daga baya. Shi indararo haka yake, baya riƙe ruwa, da yayi ruwa gangarewa ke, daman ba a yi dan ya tara ruwa ba, sai dai ba ruwa hanya ya wuce. Yace tajma'ul ma'a kadaran wa tufarriquhu hadaran.
Idan indararo haka yake, zai hada ruwa, ka gane, ya hada ruwa lafiyayye, amma wa tufarriquhu hadaran, sai ya raba shi kuma ya baza shi ya zamanto kishiyar wato lafiyayyen. Ma'ana da abin da ake nufi yanzu in ka sa indararo, ina ce in ya tara maka ruwa, ruwan da yake cikin indararo yake zubowa kafin ya iso ƙasa, ina ce mai kyau ne, amma yana sauka ƙasa kuma ya zama lalatacce. To shine tajma'ul ma'a kadaran. In an ce kadar, wato ruwa mai kyau, wa tufarriquhu hadaran, sai kuma indararan ya zubar da ruwan nan, duk wanda ya ruwan da ya zubar da shi ya zo sauka ƙasa ya zama hadar, badal kenan, ya zama lalatacce. To kai za a ɗauke ka ya amfani da kai, amma an zubo ka kuma ka zama ka faɗi. Illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangiji yayi masa rahama. Fasara ala mithli ma kana alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, wanda Allah ya masa rahama zai tafi akan yadda annabi ya tafi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim ya ce inda alamati ahli al-ubudiyyati, lokacin da yake bayani akan wato masu ibada, al-alamatu thaniya, alama ta biyu ahli al-ubudiyya ta masu ibada, qawluhu wa lam yunsabu ila ismin ko ila ismin. Masu ibada ta ƙwarai ya ce ba su danganta kansu zuwa ga wani suna, shine dai magana hizbiya da ta'ifiyya din. Ay lam yashtahiru bismin yu'rafuna bihi inda an-nasi min al-asma'i allati sarat alama li ahli at-tariqi. Su ba su da wani suna da suka shahara da shi da ake gane su da shi a wajen mutane na daga sunan nikin da suka zamanto alama ne ga ahli tariqi, mabiya wannan hanya ko wata hanya. Wa aidan fa innahum lam yataqayyadu bi amalin wahidin yajri alaihim ismuhu, ko ba su kayyada ko suka takaitu akan wani aiki guda ɗaya wanda sunan su yake tafiya akai ba. A'a, fa yu'rafuna bihi duna ghairihi min al-amal, ta yadda wannan aikin kawai shi aka san su da shi. A'a, ba su da wannan sifa din. Fa inna hadha afatun fil ubudiyya, wannan ai wani illa ne, afa illa, wata matsala ne a cikin ibada. Wa hiya ubudiyyatun muqayyada, wannan ibada ce kayyadaddiya, tunda dai wani guri ka riƙe ɓangare guda ɗaya da shi aka san ka. Wa amma al-ubudiyyatu al-mutlaqa, amma ubudiyyal mutlaqa wanda take sake ba kaidi, fala yu'rafu sahibuha bismin mu'ayyanin min ma'ana asma'iha, babu wani suna guda ɗaya da aka san sahibinta mai ibada mutlaqa. Fa innahu mujibul lida'iha ala ikhtilafi anwa'iha, shi mai amsa kiran da aka yi masa ne ala ikhtilafi anwa'iha, bisa dukkan nau'i na ibada. Yau shine sallah, yau shine azumi, yau shine sada zumunci, yau shine da'awa, yau shine karantarwa, shine tauhidi, shine fiqh, shine kaza, shine zikiri wanda ya dace da bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma bai da wani abin da ya nuna na bangaranci, shi yana kaza baya kaza, a'a. Falahu ma'a kulli ahli ubudiyyatin nasibun yadribu ma'ahum bisamin, kowanne masu ibada yana da ainihin wato wani nau'i na tarayya da su da yake yi, nasib, yana da rabon da yake samu yayi. In ya je gurin masu sallah za a yi da shi, in ya je gurin da'awa za a yi da shi, in ya je gurin ibada za a yi da shi, in ya je gurin kaza. Fala ya taqayyadu bi rasmin wala ishara, baya takaituwa da wani zane ko rasm, wala ishara ko wata ishara, wala ismin wala bizai, ko suna ko wata alama ko bizayyin sitira, wani mode of dress shine zai. Ka san in kun lura a cikin yan bid'a ai akwai masu dawo, akwai kayan da suke sa na ibada ko. Yanzu yan bidiyoyin nan kowanne in aka irga muku su, wannan suka yake ga ahlul bid'i, su ne masu al-ibadatul ahlul ubudiyyatul al-muqayyada. Sun fi abin da su sun shahara ne akan harkar zikiri kawai, ko zikiri ko harkar karama, a nan suka fi tsayawa. Kuma suna da wata sutura da suke sawa sanannu. Akwai wanda kullum rawanin su girin ne. Me dalilin sa rawanin? Saboda alqubbatul khadra, wannan bukkar da aka lulluɓe kabarin annabi koren fenti ne da ita, sai suke rawani saboda wannan. Akwai masu janjami irin na yan kirista, in dai za su yi zikiri to suna shahara da farko da sunan ƙungiyar su, sannan kuma da wani yanayi na mode of dress da suke su yi wannan janjami, su daure kugun su suna ta yi. Ahlus sunna na ƙwarai, dalibin ilimi na ƙwarai, za ga bai da wani sifa, ba wasu kaya da yake sawa in ya zo ibada. Shine abin da Ibn Qayyim yake so ya nuna ma, ba wasu kaya, sannan bai da wani nau'i na ibada wai daban wai da shi shi kadai yake nasa ne wannan, ko in zaka shigo sai an maka rijista, ko sai ka je malami ya baka, ba su da wannan. Ban sani ba kuna yayi bayanin amma bai ambata suna ba, amma karatun zai nuna ma da suwa da suwa ake ne. Ku tsaya ku yi tunani ku ga Ahlus sunna suna da wannan, suna da wata sutura, ba su da wata sutura guda ɗaya, kowa suna sawa. Sannan dukkan abin musulunci suna yi, duk abin da ya tabbata a addini suna yi. Ba sa cewa su kaza suke kaza ba za su yi ba, ko da ya tabbata a gurin annabi ba sa yi.
Wala tariqin wad'iyyun islahi, ba su da wata hanya da aka shimfiɗa ta, wata technical hanya da aka yi aka kirkire ta ta zamani. Tariqun islahi wad'i, mana wad'u wanda aka sanya ta islahi aka kirkire sunanta. Bal in su'ila an shaykhihi a qala rasul, shi Ahlus sunna na ƙwarai ana tambayan sa waye shehin sa, sai ya ce me? Ar-rasul. In su'ila an shaykhihi qala eh ar-rasul. Kai waye shehinka? Manzo Allah. Wa an tariqihi, wace hanya ne? Al-ittiba'u, ni kai wa mabiyi ne, wa yake bi? Annabi. Wa an khirqatihi, sutura kafa shine khirqa, ai tsumma ne. Kun san khirqa ko tsumma? Yaya, wani irin kaya kake sa ku a ƙungiyar ku? Sai ya ce libasu taqwa kawai, zalika khair. Wa an mazhabihi, yaya ina mazhabarka kai? Takimu sunna, mazhaba ta ita ne mai tabbatar da sunna. Allahu akbar. Wa an maksadihi wa matlabihi, me manufarka, me kake nema? Qala yuriduna wajhahu, suna ne ma'ana yuriduna wajha Allah, manufata da abin da nake nema Allah nake son dace. Wa an ribatihi wa an khankhahu. Ribat, kun san ribati ko? In an ce ribat, inda mafaka, inda mutum yake, ƙofa da ake tattarewa. Khankahu, abin da ake nufi da khankahu shine wurin cin abinci. Wannan kalma din ta farisanci ne, ba larabci ba ne, shi yasa kuka ji ta da wahalan faɗa ko. Khankahu, khank ne, abin da ake nufi da shi shine wurin cin abinci na sarki, ma'ana wurin cin abincin sarki, babban wuri. Khankahu, ina ne wurin cin abincinka na daban? Fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil wuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah. A ina kake? In an ce khankahu, kamar da na ga muku, da sarki yana da wuri na daban inda ke cin abinci, wuri na alfarma da zinari da azurfa. To ɗalibin ilimi na ƙwarai mai karatu an tambaye shi ina naka, sai ya ce ai mu a masallaci muke, inda aka yi mana izini mu ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mai tasbihi safiya da maraice. Akwai mazaje da kasuwanci baya hana su ambaton Ubangiji da tsayar da sallah da bayar da zakka. Wa nasabihi, idan an tambaye shi kai dan waye, ina dangin ka, kala abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. A ina kake, dan ina ne kai, dan wani dangi? Abil islamu, ni babana musulunci, la abali siwahu, ba da wani uban ba musulunci ba. Idza iftakharu bi qaisin aw tamimi, yayin da mutane suke alfahari da Qais ko tamim, kai kana alfahari kai dan wani, kai dan wani, to ni musulunci ne babana. Gaba ɗaya ma wai a nuna ma kulliyar suna cikin musulunci. Abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Ubana shine musulunci, la abali siwahu, ba da wani baban ba shi ba. Idza iftakharu bi qaisin aw tamimi, yayin da kuke alfahari da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ni dan musulunci ne. Wa an ba akalihi wa mashrabihi, abinci da abin sha, maqala malaka wala, ina ruwanka da abinci na? Ya me kake ci ne, ya aka yi? Ce malaka walaha ma'aha hiza'uha wa siqa'uha taridul ma'a wa tar'a shajar hatta talqa rabbuha. Kamar raƙumi ne, annabi wani ya tambaye manzo Allah ya raƙumi ana tsinta, annabi ya ce a ina ruwanka da raƙumi? Raƙumi da yake da takalminsa a kafarsa yana tare da siƙa rizabuwa ɗinsa, kiza takalminsa, siƙa rizabuwa, matattarar ruwa. Raƙumi malam zai iya wata 2 bai sha ruwa ba, shi komai da nasa yake tafiya. Taridul ma'a wa tar'a shajar, ya je ya sha ruwa, ya je ya ci bishiya, hatta talqa rabbuha, har ya gamu da ubangijinsa. Ina ruwanka da abinci na? Wa hasratahu taqadda al-umru wansaramat sa'atuhu bayna dhullil ajzi wal kasali. والقوم قد أخذوا درب النجاة وقد ساروا إلى المطلب الأعلى على مهلي. وحسرتاه تقضى الأمر وانصرمت. وحسرتاه يا حسرتسا Wani ne yake cewa ya hasara taqaddal umru wan saramat, rayuwa ta kare, shine taqadda, daga qada ne, taqadda wan saramat, rayuwa ta juya. Wan saramat sa'atuhu, lokaci awannin mutum sun kare, baina zullil ajzi wal kasali, a tsakanin wulakanci na gajiya da kasala. Wai wani ne ake ganin rayuwarsa ta lalace, taqaddal umru, rayuwa gashi ta kare, kana ganin sa ka san saura ne, ka san akwai wanda da ka gansa ka san saura ne. Wansaramat sa'atuhu, awas ɗinsa kuma sun kare ga baki ɗaya sun juya, shine in sarama. Baina zullil ajzi, ga wulakanci ga gajiya, wal kasali, ga shegiyar kasala. Wal qawmu qad akhadhu darban najati wa qad, ga mutane can kuma sun ɗauki darban najati, hanya ta tsira, wa qad saru ila al mutlab al a'la ala mahali, sun je ila al mutlab al a'la, zuwa ga wato wani wurin abun nema madaukake, ala mahali, a hankali. Shi wannan ya ƙare rayuwarsa, ya ƙare shekarunsa a banza, bai yi komai ba, awanninsa sun ƙare a shirme, bai yi komai ba. Ga can wasu mutane kuma bayan Allah, wal qawmu qad akhadhu darban najati, sun bi hanya ta tsira, wa qad saru ila al mutlab al a'la, sun bi hanya ta neman wato abin nema maɗaukaki, shine da duka abu na daraja, ala mahali, a hannu sannu a hankali. Wa hasratahu taqadda al umru wansaramat sa'atuhu bayna dhulli al ajzi wal kasali. Wal qawmu qad akhadhu darban najati wa qad ساروا إلى المطلب الأعلى على مهلي. وحسرتاه تقضى الأمر وانسرمت ساعته بين ذل الأجز والكسل. والقوم قد أخذوا درب النجاة وقد ساروا إلى المطلب الأعلى على مهلي. To kaji wai wa'azi ake wani. To wannan sai ya ce ula'ika zakhairullahi haythu kanu, ko waɗannan su ne ajiyar Allah duk inda suke. Zakhairul malik ma yakhba'uhu indahu. Kuna da wannan ko babu? Jama'a, wannan su ne zakhair. In an ce zakhair, jam'i ne na zakhira. Mai zakhira? Wani abu mai muhimmanci da ake ɓoye shi. To wannan mutane masu irin wannan, alqawmu qad akhadhu darban najati wa qad saru ila al-mutlab al-a'la ala mahali. To ai ajiyar Allah ne. Idan ba gane mai zakhair dan ba, su ne kaman ka ce zakhairul maliki ma yakhba'uhu indahu. In an ce zakira ta sarki, shine abin da yake boyewa a wajensa. Wa yazkhuruhu li muhammatihi, yana ajiye shi ne saboda bukatunsa masu muhimmanci. Wala yabduluhu li kulli ahad, kuma baya ba kowa. Wa kadhalika zakhiratu rajuli ma yadhkuruhu, ba fa yadhkuruhu ba, yadhkuruhu. Yawa, zakhiratu rajul, abin ajiyar mutum shine abin da yake ɓoye shi li hawaijihi wa muhammatihi, da biyan bukatunsa da kuma abubuwansa na yau da gobe. Wa haula ilan ma kanu masturina anin nasi bi asbabihim, waɗannan mutane da suka zamanto wato boyayyu ne a wajen mutane, shine masturina anin nas, ba a san su ba. Bayan Allah na ƙwarai ba a san su ba, saboda su ba su bayyana kansu da wata sifa ba. Bi asbabihim, yani da sababin su, kamar ya sababin su, sababin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ghaira musharin ilayhim, ba a nuna su, ba mutane da za ce ga su can ba. Wala mutamayyizina bi rasmin dunan nas, ba su da wani keɓanta ko bambanta da mutane da wani zane ko wata alama banda sauran mutane. Wala muntasibina ila ismi tariqin, ba sa dangantuwa zuwa ga sunan wata ɗariƙa, aw mazhabin, ko wani mazhaba, aw shaykhin, ko wani shehi, aw zayyin, ko wata kama. Wa haula ya abadul khalqi anil afati, to waɗannan su suka fi kowa nisantar dukkan laifuffuka. Fa innal afati kulluha ko kullaha tata rusumi wat taqayyud biha, dukkan laifuffuka da ka sani al afat suna ƙarƙashin ar-rusum. Me ar-rusum? Wato yin alama dai kawai, wat taqayyud biha, da iyakancewa da wannan alamar. Yanzu ga wasu da tutoci suke yawo. Ai muna magana, muna cewa ana tattaunawa dangane da wato nishadi na Shi'a da suke a garin nan da halakar da mutane da waye da sauransu. Kace alhamdulillah, duk da haka mu ahli sunna wallahi tasirin mu yafi na kowa a garin nan. Babu hanyar da ake fahimtar ta ake bi, ina fata ana fahimta, babu hanyar da ake fahimtar ta ake binta irin sunna.
Duk da haka wallahi mu ne a gaba. Kuma wallahi in ana so a gane yawan mu, wata rana a yi wani taro da za a haɗa Ahlus sunna a garin nan, ka sha mamaki. Wallahi ba mu da wani wurin da zai ɗauke mu, babu shi wallahi. Kuma babu wani gida da ba mu da wakilci a ciki, wakilce wakilce ma. Kuma ba mu da wata unguwar da za a ce babu mu a ciki, wallahi, ko kaɗan ko da yawa. To amma mu ba ma za mu yi taro a gidan sarki, ko ba haka ba ne? Mu harkar mu ta addini, da a ce addini ya halatta mana zanga-zanga, da za ku sha mamaki. Wallahi duk titin da muka rufe shi, ba uban da isa bi shi wallahi. Amma mu addinin mu bai ce mu yi wannan ba. Da haka kar a rinka latsa mu ana ganin kamar ko ba mu da mutane ne. Kuma ina gaya muku wani abu, duk garin nan ba mai masallatan juma'a sama da namu. Allah nake gaya muku, a buga a gani. Kuma ba inda ake zuwa sallah a yi sallah a saurari sallah irin namu. Gaskiya mutane suke nema. Da kar ku damu wai wani yayi taro ya cika gari wani, wallahi mu in za mu yi taron ha ba ai sai duniya ta ji wallahi. Na garin nan kadai fa, banda gayya. Na garin nan kadai in za mu yi taro a ce yau a haɗu, to ai babu filin da zai ɗauke mu ai. To shi yasa mu ba mu da wani sima ko wata rasma ko wata alama, ko masallacin mu ma ba ma wani rubuta wani abu mu ce mu yan kaza ne. Normal sallah kawai muke yi. Amma akwai aqida, kana shigowa zaka gane. Wani ya zo ya bana ya shigo masallacin Ahlus sunna zai fara kaza, ce kai ba nan ba, ko da wasa. Walzumin turuq al-islahiyya, hanyar bin dariƙoƙi islahiyya waɗanda aka kirkira na zamani. Wal awda'il mutadawilatu al-hadisa, da kuma wani yanayi da yake juyawa, sabon yanayi, shine al awda' al wad'u kenan, yanayi al mutadawala mai kewayawa, al hadith al hadisa sabo. Hadhihi hiya allati qata'at akthar al khalqi anillah. Waɗannan kungiyoyi da waɗannan dariƙoƙi da ake bi su suka raba mutane da yawa daga Allah. Hum la yash'uruna, amma ba su ma san sun rabu da Allah ba. Wal ajabu anna ahlaha humul ma'rufuna bit talabi wal iradati was sayri ila Allah. Wai kuma abun mamaki, wai ma'abuta wannan dariƙoƙi da hanya, wai su ne ake ganin su ne masu neman ilimi, wal irada da irada, was sayri ila Allah, kuma wai su ne masu zuwa ga Allah. Wa hum illa al wahid ba'da al wahid al maqtu'una an Allah bi tilka rusumi al quyud. Mala ya ce wallahi sai dai ɗaiɗaiku a ciki, al wahid ba'da al wahid, amma in ba haka ba su ne al-maqtu'una anillah, waɗanda suka rabu da Ubangiji, bi tilka rusumi wal quyud, da wannan alamomi da quyud, abubuwan da suka daddaura wa kawo kansu. Wa qad su'ila ba'd al-a'immati an sunna, an tambayi wani liman cikin limamai akan sunna, fa qala ma lasma lahu siwa sunna. Wai waye Ahlus sunna, waye dan sunna? Yace wanda bai da wata suna in ba dan sunna ba. Yani anna Ahlus sunnati laysa lahum ismun yantasibuna ilayhi siwaha. Su Ahlus sunna ba su da wata suna da suke dangantuwa in ba sunnan ba, kawai sai dai su danganta su masu tsaye da sunna ne kawai, amma ba sa ware kansu su yi wani suna daban su danganta kansu ga wani shehi ko wani malami. Faminan nasi man yataqayyadu bi libasi ghairihi, akwai wanda yake yin taqayyudi da suturar waninsa, ko akwai masu sa kaya, suna sa kaya dan malaman su na dariƙa suna sawa. Aw bil julusi fi makanin la yujlasu fihi fi ghairihi, ko mutum ya taƙaice da zama a wurin da ba wanda yake zauna in ba shi ba. Aw mishiyatin la yamshi ghairuha, ko mutum ya rinka yin wata tafiya wanda ba wanda yake yin wannan tafiyar in ba shi ba. Aw bi ziyyin wa hay'atin, ko mutum ya sifantu da wani zai wani wato me uniform, yawa wani uniform, shi ma duk larabci turanci ne ai, ban sani me zai za mu ce da Hausa, shige ko wani shige shigen kaya wa hay'a da wani yanayi la yakhruju anhuma, wanda bai zai fita daga wannan zai ko hay'a ba. Aw ibadatin muayyana, ko wata ibada sananniya, la ya ta'abbadu bi ghairiha, shi baya yin wata ibada in ba wannan ba. Wa in kana ta'ala minha, ko da ko an samu ibada da ta fita. Wa hu shaykhin muayyanin la yaltafitu ila ghairihi, la yaltafitu ila ghairihi, ko kuma wani malami wanda baya waiwayan kowane malami in ba yan dariƙa ba da yan bid'a ba, ba wanda yake riƙe wa malami ya ce ba ruwansa da kowa sai nasa. Wa in kana aqraba ila Allah wa rasulihi minhu, ko da ku an samu wai malamin da yafi nasa kusancin Allah da manzo Allah, shi bai zai bari ba. Wani ya ce duk abin da shehin sai ya gaya masa, wallahi ko ya yadda wuta ake shiga, to gwanda ya je Allah ya kona shi din ya bi shehi. Wallahi haka wani ya faɗa malam.
Wani cewa ko shi ne ko ce ba haka ba ne shi ne.
To da kaji wani wawa, to kaji wani ya ce wallahi ko shehin ne ya je ya dawo, Ya ce ba haka ba ne, to shi fa bai zai yadda ba fa, yana nan akan maganar shi ta farko. Ha to haka ne mana yanzu irin wannan wanda ake rataya musu, ake ba su tuta su ɗauka su je suna kiɗa suna rawa su sala speaker suna ɗiban yara suna tsalle-tsalle da maza da mata, dan Allah ba bin shehuna ba ne? Abinda baka da aya baka da hadisi akai, ka duba yadda ake bautar da mutane birni da ƙauye malam. A je a haɗu a kabari, a taka kabari, a yi abin nan. Ta kala rawi ya ce masu maukibi sun tafi jahannama, ya ce sun bi Jakara sun tafi jahannama, duk dan wuta ya bi su. In ji kala rawi ba ni na faɗa ba, wallahi haka kala rawi ya faɗa. Eh, ya ce sun bi ta Jakara za su jahannama. Duk me? Duk mutumin banza da kasu gadi. Ta Allah ji kan kala rawi. Eh? O wai cewa haka mandiri yake? Allah kai kala rawi kai masha Allah. Kai wato malamin nan wato akwai abubuwan mamaki a cikin lamarin safa. Wallahi shi dai ka bashi da shirbicinsa da ɗan ƙarancin ilimi da bai wasu a karanta. Ƙala rawi ya daɗe, ina tabbatar muku da wallahi Ahlus sunna zai zama cikakke. Saboda malam aikin da ƙala rawi yayi wa Ahlus sunna, wallahi har yanzu wa'azin da ƙala rawi yayi ba wani malamin Ahlus sunna da isa ya zo yi shan. Saboda ba wanda baya kira ya zaga ya zagi ɗariƙar sai ya faɗi abin da suke yi. Yace a taɓa mu wannan dan uban mutum, ya ce a taɓa ni wannan. Haka ya faɗa, ya ce in an isa a taɓa ni dan Kano ne wallahi asali. Yi ta faɗin gaskiya malam. Allahu akbar. Kaga Allah ya taimake shi ya mutu ranar Juma'a. Ƙwarai kuwa. Kuma da azumi ma. Bayan la'asar. Allahu akbar. Ai lamarin Allah daban ne malam. Ku nemi ƙasar ɗansa ku rinka ji. Ni ina da shi clip ɗin guda a mota, kai ka bani ko? A ni ina ji gaskiya. Na banzan ka bar masa kayansa. Na alherin kuma ka ji ka samu nishaɗi. Wallahi ko mota nake tuka ina tafiya, na ji bacci ya kama ni sai in kunna ƙala rawi. In sha nishaɗi, in sha dariya ni kadai. Sai dai wani lokacin ƙasar ɗin baya kunnuwa inda yara a wurin. A bai zai kunnu ba. Ai ba kyau kyawa. Amma wallahi malam akwai abubuwa ciki. Fa haula'i kulluhum mahjubuna an az-zafar bil matlub al-a'la. Waɗannan dukansu masu irin wannan ɗabi'a, masu riƙe shehi ko wani malami, wallahi an musu hijabi, an hana su ribatuwa da abin da ake nema maɗaukaki. Masduduna anhu, an toshe su da hanyar bin gaskiya. Qad qayyadathum al-awa'id war rusum. Al-awa'id abin da ake tunanin zai je ya dawo, war rusum da wata alama, duk shi ya kayyade su, an daure su, an hana sakat. Wal awda' da kuma yanayi, wal istilahatu da kuma abubuwa da aka kirkira na zamani istilahi, an tajridil mutaba'a, an hana su bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa adhaw anhu bi ma'zalin, suka kaurace wa annabi sallallahu, suka wayi gari suna masu kaurace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa manzilatuhum minha ab'adu manzil, kuma da kaurace sunna, kuma matsayin su dangane da sunna shi yafi kowanne nisanta. Fatara ahadahum yata'abbadu bir riyada wal khalwati, kaga ɗayan su yana yin wa Allah bauta da tsalle, shine ar-riyada, tsalle da motsa jiki wai shine bauta. Ko babu su yanzu? Ya ta'abbadu bir riyada, kaga wai bautar mutum shine ya tsalle ya daki ƙirji ya faɗi ya gumi. To kaji yau ma ana Nana ta yi, kaji ko kaji na eh Allah wala eh shi kenan suka harraka suka yi gaba. To kaji alladhina yata'abbaduna bir riyada kenan. Eh ƙwarai ko adama wal khalwa, da kuma masu shiga halwa, ko ba akwai masu shiga halwa ba? Eh, akwai halwa shekara ma, ka je ka mutu ma a can ka tabuta. Wa tafrijil qalbi, da karkade zuciya, wai ka zauna karkade zuciyarka. Wa yu'addu al ilmu qati'an lahu an at-tariq, wa yu'addu al-ilmu qati'an lahu an at-tariq, wai ilimi kaman dai bai da an hanya da alaka da ilimi kur, ilimi da zai je nema na ƙwarai babu. Fa idza dhukira lahu al-muwalatu fillah, an ambata masa bin Allah, wal mu'adatu fihi, ko kuma yin gaba saboda Allah, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, Da hani akan mummuna, adda zalika fudulan wa sharra, yana ganin wannan fudul ne, sauran zance ne mara amfani, wa sharran kuma sharri ne, bai da harka da ilimi da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wa idza ra'aw bainahum man yaqumu bidhalika, a tsakanin su su wannan sun ga wanda yake neman ilimi ko wanda yake umarni da kyakkyawa, hani akan mummuna, akhrajuhu min bainihim, sai su kore shi daga cikin su, wa duhu ghairan alaihim, sai su ɗauke shi na daban ne a cikin su, shine ghairan daga ghairu ne. Fa haula ya abadu nasi anillah, ai waɗannan su suka kowa ne santar Allah, wa in kanu aksara isharatan, ko da ku an fi nuna su an fi gane su. Wallahu alam, Allah shi ya barwa kansa ne. Ah, ko ya gane ne bisara ko? Wal ajabu anna ahlaha humul ma'rufuna. A na yi wannan wa garsu ila ba'd al a'imma. Na'am, nawaqidu hadhihi al hilya. To jama'a, akwai abubuwan da suke warware waɗannan hiliya din, wannan hiliyar. Ya akhi, ya kai dan uwana, wa qana Allah wa iyyaka al atharat, Allah ya tsare mu da mu da kai da tuntube. Al atharat jam'i ne na asara, tuntube ko. In kunta qara'ata musulan, in ka karanta abubuwa na mabuga misali min hilyati talibul ilmi a cikin wannan littafi hilyati talibul ilmi wa adabihi, wa alimta ba'dan min nawaqidha, kuma ka san wani abu daga cikin abun da ke warwarewa na warware wannan hilya din. Fa'alam anna min a'zami khawarimiha, ka sani yana cikin abubuwan da yake rusa wannan littafi ko yake rusa abin da aka karantar da kai a ciki, al-mufsida li nizami ikriha, wanda yake lalata tsarin kullum, tsarin kullum wannan littafi, abin da yake lalata duk abin da aka koya maka a nan. Na ɗaya, ifsha'u sirri. Kai ɗalibin ilimi, kaka zama mai yaɗa sirri, kada ya zamanto an yi sirri da kai an ji shi a wani wuri. Malam, ka san akwai wanda duk abin da kake son sa kada a faɗe shi, to kada kai zancen da shi. Na rantse da Allah, ko daga kai da shi kuka shiga ɗaki kuka yi maganar nan, ka ce na ware ka ne fa saboda matsayinka nan na gaya maka, insha Allah yana samun dama zai ce don sa ai ni ma ranan ai ni da shi, amma fa ya ce kan na gaya kowa. Wallahi tallahi malam, ba a sirri da kai, to ka rusa duk bayanin nan da aka yi. Wa naqlil kalami min qaumin ila akharin, ɗaukan zance daga wasu zuwa wasu kada kai. Wasalafu wallasanatu, kada ka zamanto as-salaf. Mi as-salafu bis-sad fa, as-salaf shine mai tsanani akan abu, at-tashrir fi shay'i. Wallasanatu mai yawan daga harshe. As-salafu wanda yake bisad fa mai tsanantawa, komai kai naka mai tsanani ne. Hasa akwai wadanda za ga tulabul ilmi ne amma duk harkar su mai tsanani ce, kaka zama haka. Wallasana mai yawan daga harshe. Wa kasratul muzahi, mai yawan wasan banza. Wa dukhulu fi hadisi bayna ithnaini, kuma kar ka zamanto mai yawan shiga wato a zancen tsakanin mutane guda biyu, da wani da wani suna magana sun keɓance, amma kana ɗan kewayawa dan ka ji me ake yi. Ba ɗabi'ar ɗalibin ilimi ba ne. A matsayin ka na mai karatu sai ka zo ka tarar da da wani da wani suna sirri, amma na tarar da Saifullahi da Malam Muhammad suna sirri. Kada kana ɗalibin ilimi sai ka zo ka zauna, ba a sa ka ba, amma kana kallon bakin su kana ga me suke faɗa, ba ruwanka, ka tashi gaba da wuri. Ko ka zo gurin wani malamin ka kaga yana ganawa da wani. Akwai wanda zai zo gurin malami yana mai tambaya ne ta iyalinsa ta sirri, ko shi ne yake da wata larura baya so a je, to sai ka zo ka zauna, kai ma kana sa baki, ai ƙwarai ko a karam kallah, ai haka ake. Kaga wannan bai da kyau. Ma'ana ka zamanto mai keɓancewa, wannan shine ɗabi'a ta ƙwarai. Wal hiqdu, kar ka zama mai kullatar mutane. Duk wanda ya zama mai kullata mutane a zuciyarsa, kana riƙe wani, to wannan baya kyau. Wal hasadu, da hasada, wa su'id dhanni, ga munan zato ga dan uwanka. Kar ka zamanto mai sifantuwa da wannan sifa. Ka kyautata mutane zato, ko da mutum ya ma shari, kyauta mai zato, zai zama taki a gare ka. Wa mujalasatul almubtadi'ati, tawafa, kakkarin ka zama da yan bid'a. Nan muna tare da kai, ka cika mana wuri, kai sunna ne, kai sunna ne dan uwa kuma, amma kana can anguwar kullun kana cikin yan bid'a. Allahumma illa dan da'awa, eh, illa dan da'awa, ko kuma gidanku ɗaya ba yanda zaka yi, kuma baka kai matsayin da zaka ware kanka ba, wannan ba yanda za a yi.
Amma ya zama wurin hirarka, yan mu'amalarka, abokananka yan bid'a ne, ko baka iya jawowa ko ɗaya ba kai. Wa naqlul khuta ila al maharim, wa naqlul khuta ila al maharim, ka rinka ɗaukan takun ka zuwa abin da ke na haram. A gan kafarka a gidan giya, a ga kafarka gidan caca, a ga kafarka gidan kaza. Fa'adar hadhihi al-atham wa akhawatiha, ka nisanci waɗannan laifuffuka. Atham jam'i ne na ism, wa akhawatiha da ƴan uwanta, ƴan uwan wannan kurakurai. Waqsur khutaka an jami'il muharramati wal maharim, ka taƙaita, waqsur, ka taƙaita takunka akan dukkan abubuwa na haram, al Muharram wanda aka haramta, wal maharim da kuma wanda yake haram ne. Kada a ringa ganin ka a gurin da bai halatta ba. Fa in fa'alta, in ka aikata haka, to ka kyauta. Wa illa, in ko ba haka ba, fa'alam annaka raqiqud diyana, to gaskiya addinin ka mai taushi ne, khafifun, kuma kai baka da ƙarfin aqida, mai sauƙaƙaƙƙiyar aqida ne, la'abun, mai yawan wasa, muhtabun, mai yawan giba, namam, ga annamimanci. Fa anna laka an takuna ɗalibin ilmi, to ya zaka ka zama ɗalibin ilimi in dai ka zama raqiqud diyanati, khafifun, la'abun, muhtabun, namamun? Fa anna laka an takuna ɗalibin ilm yusharu ilayka bil banan, ɗalibin ilimi da nan gaba za a rinka nuna ka a ce kai wane ne, muna aman bil ilmi wal amali, wanda aka ni'imta shi ga ilimi ga aiki. Saddada Allahu al khuta, Allah ya daidaita kurakurai da aka yi na taku aka je wuraren banza. Wa manaha al jami'a taqwa, Allah ya bawa kowa taqwa, wa husnal aqiba, da kyakkyawan ƙarshe, fil akhirati wal ula, da ainihin lahira da kuma duniya gaba ɗaya. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin, tsira da amincin Allah tabbata ga annabi Muhammad, wa alihi wa ala alihi, da iyalansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, tsira da amincin Allah tabbata gare su. Yace Bakar ibn Abdullahi Abu Zaid ya rubuta wannan littafi a ranar 25 ga watan 10 shekara ta 1408. Shekarar littafin nawa kenan? Shekara ta 1408. Littafin nawa? Shekara yanzu muna shekara ta 1434. 34 ka ɗebe takwas. Ha? 28 ko? To littafin 28 kenan. Wannan shine abin da shehin malamin ya rubuta, Allah masa albarka. Littafi na ban gan shi ba yawa. Littafi na ban gan shi ba, baran iya tuna yaushe muka fara shi ba. Masha Allah. To kaji malam, gashi littafin an fara shi 2011, 13 ga watan 11. 2010? Okay, started on 13/11, 13 ga watan 11 shekara ta 2010. Ranar Asabar ko? Allahu akbar, kaji Asabar. Kuma gashi yanzu an gama shi 24 ga watan 2 shekara ta 2000 da me? Da nawa? Da 13.
23 ne.
23 yau ko? Eh, 23 ga watan 2. Yau kuma yawa shekara 2 da wata 3 kenan. To muna fata abin da muka yi Allah ba mu lada. Kuma wasiya ta gare ku shine dukkan ɗalibin ilimi da yake nan, da wanda muka fara karanta shi da wanda mun karanta da shi ba daga baya zo, na ba ku ijaza, na ba ku dama ku je ku ɗauki wannan littafi, ku je ku karantar da shi a cikin ɗaliban ilimi. Ku ɗauki abin da ke ciki wanda kuka fahimta na daidai, ku yi aiki da shi, ku yi da'awa, ku karantar da 'yan uwanku, ku isar da saƙon Allah. Wanda kuma yake da buƙata akwai shi a cikin kaset duka ko? Ya Ahmad Mawjud yana nan, duk abin da aka yi alhamdulillah an ɗauke shi a MP3, zaka iya sa shi a wayarka, zaka iya sa shi a flash CD. Ɗaya kenan. A zauna kan wanda ya tashi malam zauna. Akwai sako mai muhimmanci da nake so na baku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.